To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na tattaunawa shiri ne da kan gayyato muku manya masana, ƙwararru kuma ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da zulman ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To kamar kullum, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a haɗakar da jam'iyyun adawa ke yi, shin zai yi tasiri a Najeriya? Akwai kuma waɗansu batutuwan da za mu iya tattauna da suka shafi ƙasa da ma wasu jihohin idan lokaci ya ba mu dama. To a daidai wannan gaba bari in fara da gabatar da bakin namu kafin daga bisani mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Idan zan fara daga can ƙarshe, mun karɓi bakuncin jigo a jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan takara a nan wato Municipal Area Council na Abuja da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda kuma dama ba bako bane ba a cikin shirye-shiryenmu daban-daban. To Honorable Gajo, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Umar.
To Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Sai kuma daga nan tsakiya kusa da ni mun karɓi bakuncin shi ma babban jigo ne a jam'iyyar APC kuma matashin ɗan siyasa, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda tsohon memba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe ta shugaban ƙasa a 2023. To Injiniya Taura, barka da shigowa.
To barka mun sake saduwa.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan, kun kuma ji maudu'in namu tun da farko. To bari in fara da kai a Injiniya Sa'id Taura, tunda kusan za a ce wannan haɗaka ta jam'iyyar adawa, zan fara jin muryarka kafin na ji martanin da shi Honorable Habib Gajo zai yi. An ga ziyarce-ziyarcen da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi yake kaiwa manyan jigogin siyasa daga jam'iyyun adawa kamar a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da su tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da masu Sule Lamido da sauransu. Wasu suna ganin cewa a cikin wannan haɗaka ma akwai yiwuwar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP shi ma ya haɗu da su don ganin cewa an ƙwace mulki daga ita wannan jam'iyyar ku ta APC. Shin ya ka kalli wannan tattaruwa da waɗannan jam'iyyun adawa wanda suka ce haikan a wannan karo sun lashe takobin kauda Asiwaju da ma ita jam'iyyar ta APC?
To auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matukan muhimmanci, kuma dama abin da ya kamata a ce su jam'iyyar PDP sun yi shine dama su zauna su sake sabon strategy yanda za su karɓi mulki a hannun ita wannan jam'iyya tamu ta APC. To amma da hanzari ba gudu ba, shi shugaba a mataimakin tsohon shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar shugaba ne wanda arewacin Najeriya muna girmama shi, kuma ana ita kanta Najeriya tana buƙatar sa. To amma shi mutum zaka ga cewa dole akwai wata rana da zai dan kuskure na cewa yanda yake zawarcin su Peter Obi da inda yake magana cewa inda ko da a ce jam'iyya ba ta tsaye da shi ba a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa, ta tsaye da Peter Obi, to zai mara masa baya. Wanda na so a ce ya yi magana cewa ya samu wani jajirtacce daga yankin arewa ko kuma yankin kuɗin Wanda ya fi shi Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party.
To.
Saboda in ka duba za ka ga cewa shi kansa Wike da yake cikin jam'iyyar PDP yana nan a jam'iyyar APC, za mu iya cewa, domin za ka ga har
Yana dai minista dai.
To, yana minista kuma a gwamnatin.
a gwamnatin ku, amma ya sha bayyanawa lokaci ɗaya shi kansa shugaban ƙasan ma.
Amma kuma ka san Somu somun hauka shine zub da yawu.
To.
Dole idan dai har kana kishin jam'iyyarka kuma kana da wani mandate da kuma girmamawa ta wannan jam'iyyar, bai kamata a ce ka ɗauki wata jam'iyya ba. Kaga wannan za a iya cewa kamar ungulu da kan zabuwa kenan. So saboda haka akwai ƙalubale da ya kamata a ce sun runguma a cikin jam'iyyar, wanda ba wai yanzu haɗaka za su fara ba, su fara gyara cikin gida, su tabbatar da cewa kamar yanzu kaga shi kansa idan har ya zamanto cewa Wike a da shi da Peter Obi, idan har Atiku Abubakar suka ba Peter Obi damar cewa ya tsaya takara, to duk inda suka fito primary election, ba yanda za a yi a fito primary election da Peter Obi da Wike a wannan jam'iyyar, ya zamanto cewa Peter Obi ya fi Wike integrity da wani pedigree, abubuwa da ya yi a cikin jihohinsa.
Yawa, wane irin ƙalubale? Ta ƙasaita.
Za ka ga cewa to da wuri Wike zai iya ɗauke wannan jam'iyya ta zama a hannunsa kamar yadda yake so ya yi. To muddin idan ya ɗauki wannan jam'iyyar, dole akwai wani loyalty da yake so ya ga cewa ya kafa wa shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wannan ina ba su sata amsa ne saboda idan ka duba akwai rigima a Port Harcourt na ita jam'iyyar PDP, wanda shi kansa wannan Fubara ya hana shi, gwamnan yanzu ya hana Wike sakewa sakat.
Na'am.
To zai iya tuntsirar da jam'iyyar PDP din don ya kawo APC ya kafa a jihar Rivers din, saboda ya samu sauƙi a cikin al'amuransa.
A jihar Rivers ɗin?
To in ka duba za ka ga cewa shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shi yasa ake ce masa master of strategy. Za ka ga kullum shi mutum ne Shi Tinubu mutum ne mai hangen nesa, yana da duba me zai je ya dawo, saboda ɗan siyasa ne.
Shi Tinubu.
Su biyu ne dama suka rage mana a Najeriya gabaki ɗaya, da Alhaji Atiku Abubakar da shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To, da waye?
Ka duba su zaka ga shi Alhaji Atiku Abubakar a gidan Shehu Musa Yar'adua ya taso kuma ya gaji wannan siyasa. Sannan kuma in ka duba shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zaka ga mai gidansa MKO Abiola ne.
Gidan Abiola.
To idan ka ɗauka waɗannan abubuwan, zaka ga cewa kowanne yana haɗa kansa ya nuna cewa menene zai iya fitarwa don ya ga ya yi nasara a zaɓe. Nan gaba za ka ga cewa zaɓen Najeriya, idan ka duba za ka ga ƙuri'un ma duka gabaki ɗayan ka haɗa su ba su wuce miliyan 20 ba ko miliyan 15. To kaga wannan kuma ita ce miliyan 8 ita ta yi determining ɗin winning election na mutane da al'ummar da suke ƙasa miliyan 200.
200 har da ma wani abu.
Kaga za ka ga cewa akwai ƙanƙantar ƙarancin a ƙuri'u.
Eh, ƙuri'un.
To me ya kawo wannan? Za ka ga akwai strategy da ake raba hankalin al'umma na cewa ko da al'umma ko ba al'umma za a yi wannan zaɓen, za a fitar da wasu 'yan takarkaru a wata jam'iyyar don a zo a samu a ga cewa yawan ƙuri'un masu ragu. Nan gaba za ka iya samun Najeriya an sami ƙuri'a miliyan 3 mata ci, ba kaman gamayyar da aka yi ba a baya ta 2015, wanda shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ya ja ragamar wannan gamayyar dan potential da ya gani a gurin shugaba Muhammadu Buhari. So za mu iya ce ma kaman a 2015 an yi zaɓe ne tsakanin Muhammadu Buhari da jam'iyyar PDP, ba ma jam'iyyar APC za ka, saboda jam'iyyar APC ruwan kwazari ne, ta ɗauko mutanen PDP, ta ɗauko mutanen ANPP, ta ɗauko mutanen APGA, ta ɗauko mutanen SDP, an zo an haɗa aka samu wannan ci gaba.
Na'am. Bari injiniya in je ga Honorable Gajo. Ka ji bayanan da shi Taura yake yi akan wannan haɗaka, ya mace yana ba da satan amsa ne. Shin baka ganin kamar wannan nuna ƙafa da kuka yi yayi wuri a ce ga inda kuka yanzu shekara guda ne kawai aka shafe daga zaɓen da ya gabata, kuma tafiyar fa tana da nisa?
To, alhamdulillahi, babu wani satar amsa a cikin wannan bayani da ya yi.
A bayanansa.
Kuma ina so in tabbatar ma 'yan Najeriya haɗakan da ake yi yanzu ba haɗaka ba ce wai ta karɓar mulki ko ta takarar 2027.
To.
Kamar yadda ka faɗa, ba haka ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
To amma ya me yasa suke ta tattaunawa, ga ma kuma maganganun da suka faɗa, kowannensu ya faɗi cewa eh, akan da ya magana takara ce?
Ba akan maganar takara ba ce, amma mutane ne suka mutane ne suka fassara maganar har zuwa ga takara.
To wofantar da hankalin 'yan Najeriya ne a haka.
Ka gane ai?
Eh.
Wadda a wannan maganar takaran kowa ya nuna jajircewar shi da kishin ƙasa, cewa shi ma zai iya ya haƙura. Ka gane ai?
No.
In dai har za a samu nasara a ceto Najeriya daga cikin wannan halin ha'ula'in da jam'iyyar APC ta jefa ta.
To.
Dalilin yin haɗakan shine an duba cewa gwamnatin Buhari da ta zo a ƙarƙashin jam'iyyar APC ta zo ba ta da manufa ko guda ɗaya. A rashin manufanta Buhari ya yi shekara 8 ya jefa Najeriya a cikin wannan bala'i da muke cikin shi. Duk wannan wahalan da ake cikin shi da azabar da ake cikin shi da halin da Najeriya take ciki, Buhari shine Ummul aba'isun jefa ta. Kuma jam'iyyar APC da yake ba jam'iyya ba ce, kamar yadda ya faɗa da kanshi, ka gane a yi.
Ya ce ruwan kwazari ne ta ɗebo, ai bai hana ta zama jam'iyya ɗin ba.
Ruwan yawa so sai suka ina zuwa, sai suka rinka faɗa a junansu tun daga kan kafa majalisa zuwa ministoci zuwa wannan, suka dinga rigima, suka dinga rigima har aka kai 2019.
Ya ce dai ta ɗebo daga wurare. Suna rigima.
Suna rigima. Ka manta da rigimar su Bukola Saraki? Ka manta da rigimar Oyegu da Adam Oshiomhole? Ka gane ai? Duka wannan al'amura ne da yake nuna a cikin fadar shugaban kasa mun ga rikici kala-kala ga tsohon ma'aikacin fadar shugaban kasa Abba Kyari da sauran wannan. Mun ga yadda aka yi da hafsoshin sojoji, rikici ba irin rikicin da ba mu gani ba.
Ga DSS su Lawal Daura duk an yi ta samun.
Ka gane ai? Mun ga yadda aka yi faɗin budget da sauransu, wadda daga baya aka zo aka sa hannu. Mun ga yadda aka yi rikon sakai na kashi da cin hanci da rashawa. Mun ga yadda aka yi duk abin da ka gani, duk abin da aka gina Najeriya a kan shi, jam'iyyar APC da ta zo a 2015 sai da ta rusa shi gaba ɗaya. To wannan shine dalilin da ya sa da Tinubu ma ya zo, shi ma sai ya zo da wannan lalacin da jam'iyyar APC take da shi, shi ma sai ya zo da ita.
To. Ya ɗora a kai.
Zai ya ɗora a kai. Shine 'yan adawa, jagorancin shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ya fara adawa da manufofi na shi Bola Ahmed Tinubu. Na farko ya fara akan maganan subsidy, ya dawo ya yi magana, ya soki wannan, sa'an nan ya soki manufofin wannan babban banki. Ka gane ai? Ya sake dawowa ya soki wannan aiki da aka ce za a yi daga Lagos zuwa
Kalaba.
Kalaba a tiriliyan 6 ne aka ce ko 4. Ya soki wannan, ya ce wannan aikin cin hanci da rashawa ne zallan shi, an ƙirƙiro aikin ne don a wawari kuɗi. To sai wannan sai aka duba sai aka ga a'a, to ya Atiku Abubakar ne kaɗai yake magana, ya kamata 'yan Najeriya ma su yi magana. To kaji dalilin da ya sa aka ce a zo a yi A zo a yi wannan zama, a yi haɗaka, a kar a bar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar shi ta APC su sake jefa Najeriya cikin wani halin ha'ula'in da ba za a iya a fita ba.
Zama.
Ka gane ai?
To amma yanzu ka yarda haɗakar aka yi, sai dai ba yanzu ba maganar takara ake ba.
A ai ina zuwa, coalition wato haɗaka kenan daban, ka gane ai?
Haɗakar aka fara.
Takarar office shi kuma daban.
Eh, shi kuma daban. Eh, to ai lokaci bai.
Bari in baka misali. Misali a Senegal, Macky Sall, ai 'yan adawa ne da suka ga abun nashi ba yana nema ya taka dokokin Ƙasa da ya wuce gona da iri, ya rikide ya sake ɗalewa akan kujera.
Ya wuce gona.
Ai 'yan adawa ne suka yi haɗaka suka yaƙe shi. Ka gane ai? A Ghana su ma NDC da sauran jam'iyyu su ma yanzu haɗaka suke su ga sun kada NNPP. Ka gane ai? Idan ka je wace ƙasa ce kuma?
Ko a Kenya ma kusan haka.
A Kenya ma abin da ya faru kenan. A Namibia ne ko Zambia, shi ma abin da ya faru kenan. Ka gane ai? To yin haɗaka don yin adawa, ka gane ai, wannan alheri ne ga ƙasa, amfanu ne da ƙasa, kuma shi zai kawo ma shi zai ɗore ma siyasa wannan ɗinta a ƙasar. Ka gane ai? Saboda yanzu mu siyasar da muke yi da wanda muke gani siyasa ce ta bambaɗanci, ba siyasa ce ta manufa ba, ba siyasa ce ta kishi ba, ba siyasa ce ta wannan ba. Ka gane ai? Kamar yadda yake faɗa, Wike, Peter Obi, waye zai yi, waye ba zai yi ba, jihar Rivers, duka ba haka ba ne. Ka gane ai?
Za mu zo mu ji yadda asalin abin yake tunda ba haka ba ne, amma yanzu bari na koma kan shi Taura. Kamar yadda shi Gajo yake faɗa da ma waɗansu masu ra'ayi irin nasa na jam'iyyun adawa, suna ganin ku da kuke jam'iyyar APC ba ku cika kallon matsalolin da ke da baibaye da ku ba, sai kuna hango na waɗansu, kamar laifi ne wanda Bahaushe ya ce tudu ne. Me yasa ba kwa shagaltuwa da matsalolinku? Kuɗin ma ana magana cewa akwai rigingimu ɗin a kwance a ƙasa.
To alhamdulillah, ai ita dama jam'iyya dole a same ta, ko kuma gwamnatin an kafa ta dole a sami irin wasu 'yan bani na iya da 'yan kankan ba, dole ka rinka ganin su. To amma idan aka samu shugaban ƙasa, shi figurehead ɗin jajirtacce ne, kuma mutumin ne wanda kullum kunnensa a buɗe yake da ya ji menene ƙasa take ciki, yaya za a yi, saboda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Amma a haka ya janye tallafin man fetur, kuna yawan cewa kunnuwansa a buɗe suke.
Eh, wannan kaga ko a yaƙin neman zaɓe duk jam'iyyun da suka zo, a PDP ce, Labour Party ne, SDP, sun yi alkawarin cewa ƙasa za su janye tallafin mai.
Duk sun yi alkawarin.
Amma amma da manufa shi din ne
Mun ga
Eh, bari in muka dawo za mu ji manufofin na ku.
bai da manufa.
Sannan kuma mun ga inda shugaba da ya zo ya ce menene ma subsidy, subsidy ma ba a san shi ba, who is subsidizing who, wa yake ba a san da shi ba. Kuma aka gaya 'yan ƙasa cewa 'yan ƙasa ba su fuskanci shi subsidin ba.
Shi Buhari ya
So da aka zo aka duba aka ga wannan subsidy yanda ake ba da shi ga talaka baya zuwa gurin wannan talakan, sai dai ya tafi a makotanmu na kusa da mu, kamar irin su Niger, irin su Chad, irin su Benin Republic, domin idan ɗan dako ya ɗauko mansa akan farashi wanda gwamnati ta cire masa wannan subsidin, to da muna fama da shiga layin man. Kuma a arewacin Najeriya an waye gari da an sa subsidin ma, amma zaka ga farashin man yana nan yayi gauran zabuwa. Saboda haka dole a zo a daidaita shi bai ɗaya. Sannan kai dan dako din ma, idan kai aka ce ma ka kai manka Nijar din ma, ba za ka so ka kai ba, gwara ka sai da shi a cikin Najeriya ka karɓi kuɗinka. To irin waɗannan abubuwan shine abin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya duba ya gani, kuma da rashin ƙarancin ita wannan matatan mai da muke da ita, da wannan abu da ya zo na wannan tsohon babban bankin Najeriya dan PDP na wanda muka inheriting ɗinsa daga wajen jam'iyyar PDP, shi Emefiele.
Shi Emefiele.
So ka gani da irin abubuwa Amma kuma da shi Asiwaju ya zo,
Amma ya zama dan APC.
A takarar shugaban ƙasa sai da ya yi.
sai ya zo sai ya zo ya sallame shi saboda policy din da ya kawo ba wanda ɗan ƙasa ba ne talaka zai ji sauƙi a cikin al'amura.
Tunda ya sai fom.
To amma abin da muke fata, ita wannan jam'iyya ko kuma shugabanci na Renewed Hope ɗin nan da Asiwaju ya kawo, to muna so 'yan ƙasa su yi su ɗan ba da ɗan wani tazara na shekara 1.5 zuwa shekara 2, sai ka zo a sata akan sikeli a gwada ta a ga menene ta yi na inganci, kuma menene ta kyautata, wani roman demokaradiyya talaka ya samu a cikinta. Amma yanzu lokaci ya yi wuri da za a fara tambayar, saboda yanzu ake dasa a tubalin da za a samu policy din da ake shiryawa don talaka ya ji daɗi. To amma idan su kuma opposition party kullum 'Yan adawa Kamar irin su jam'iyyar PDP da Labour Party, za ka ga su kuma suna tunzura mutanen ƙasa ne.
Su 'yan adawa.
Shi ɗan adam ba abin da yake so illa ka bashi tsammani, hope, ka bashi tsammanin cewa a ina sane da kai.
Ba sai ya gani a ƙasa ba?
Yau a idan ka bashi tsammani, to ya san kullum yana jiran zai gani a ƙasa, kuma hope ɗin da ake magana, renew hope ɗin nan, to insha Allah zai cin masa zuwa wani ɗan lokaci ɗan ƙanƙani.
Eh. To amma an ce fa an daɗe ana ruwa, injiniya, ƙasa tana shanyewa. Talakan Najeriya ya gaji da cewa bari nan gaba, nan gaba, nan yaushe ne ne gaban?
Sai ka san an samu badakala, kamar idan ka duba shugabanci tun a 1999 zuwa yau, za ka ga akwai inda ake samun almundahana da babakere da dukiyar al'umma, kamar yadda minista ta jin kai ta zo ta sa hannunta a ciki, kafin a kai wani gurbi, shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ita, ya cire ta daga gurin.
Mm, mm,
To muna kyautar zaton cewa zai ɗauko yanzu wani ɗan arewa, da yake mu mafi mutanen arewa mu ne muka fi shiga cikin yanayin talauci, yadda ita World Bank ta ba da ittifa'i cewa a yankin arewa sun fi shiga cikin wannan yanayin talauci.
mm, mm,
Saboda haka za a fara ba da palliatives ɗin duk da aka shirya. So muna ganin kaga budget ɗin nan da aka yi shi a 2023 ɗin ma zai lapsing ne a wannan ƙarshen wannan watan, sannan za a yi taking up, a ɗauki na 2024 ɗin a ci gaba.
mm, mm.
To saboda haka shi ɗan Najeriya abin da zaka gaya masa a sauƙi ne, komai aikin gwamnati ana bin sa ne daki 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 daki, ba ana abu ne kawai a lokaci guda ba za ka fito daga ɗakin ka leko kamar mulkin soja ka ce a yau za mu ba talaka naira 500,000 a je kawai a ɗauka a bashi.
Daki daki. Mm, mm,
A sai an bi record saboda akwai ƙa'idodi. To shine muke so ita jam'iyyar PDP abin da muka so ta yi yanzu, ta haɗa kai ta zo a yi gwamnati, ba wai yanzu lokacin a da akwai ba wai su tattara kai ba.
mm. Ba su su tattara kai su haɗu.
Kuma tattara kan da suka yi, idan ka duba ka gani, shi kansa da suke magana, maganar da suka yi a wannan haɗuwar da aka yi, suna tattara cewa mu samu haɗin kai, idan an tsai da kai takara zan mara maka baya, idan ba a tsaye da kai to ka mara mun baya.
Mm. Ni aka tsaida.
To amma kuma yadda shi Alhaji Atiku Abubakar yake nunawa, kamar yana nuna mana mu mun ɗauke shi a jigo a arewacin Najeriya, kamar yana nuna mana gazawarsa cewa ta nuna cewa yaya kana ɗan takara na shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar kuma za ka yi saurin ba da kanka ga yaro ƙarami wanda idan ka je ka duba ma jiharsa tana cikin wani irin yanayi na abubuwan da suka yi wanda bai dace ba.
Ta ina? Za ka yi saurin cewa,
To menene za ka ba da kanka a irin wannan yanayin? Muna ganin ka cewa a arewacin Najeriya kai shugaba ne.
amma ba ka yi la'akari da ƙuri'un da ya samu ba a zaɓukan da suka gabata.
E, ƙuri'un wannan ƙuri'u za ka duba su ne saboda lokacin da suka yi a PDP ya yi masa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP. Inyamurai ba abin da za su iya yi. Sannan akwai kuma ƙabilanci na addini da aka kawo aka sa. Lokacin da ya fita Labour Party ɗin, to inyamurai su suka fi zaɓarsa. Sannan arewacin Najeriya da wanda ya sani, saboda shi shugaba mataimakin shugaban ƙasa shi Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙwarewa da gogewa a siyasa, ba arewacin Najeriya ba ma, a Najeriya gabaki ɗaya.
Mm,
To shi yasa har ya samu ya conquer, ya samu wannan ƙuri'un da ya fi Peter Obi.
mm.
So saboda haka idan ka gani, idan yana ganin cewa idan ya ɗauko shi ya haɗa shi a kai, za su iya defeating ɗin wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju. To wannan kaga shi kuma in ka je ka duba tarihinsa, za ka ga duk abin da ka ga an faɗe shi master of structure, to zaka strategy, to zaka ga shi fa ba bacci yake ba, kullum idansa a buɗe yake.
To,
Shi zai kai zawarci ma a Labour Party din. Yanzu ma Labour Party din suna neman za su kori shi kansa Peter Obi din, sannan za a dasa masa.
shi ce Peter Obi.
To ni da a ce ma SDP ce ma ta ce za ta, saboda na ga Malam Nasir El Rufai yana shinshina ita wannan jam'iyyar, to ta fi ba mu tsoro mu 'yan jam'iyyar APC akan waɗannan a bushashin wanda sun riga sun.
Mm, mm. Sama da PDP, da PDP da Labour. To, Habib Gajo, ka ji bayanan da shi injiniya Taura yake, amma akwai rina a kaba, akwai sauran rina a kaba, musamman ya kamata a yi la'akari da maganganunsa domin ba haɗuwar ba, ya za a yi a kai labari. Idan Atiku ya sallama wa Peter Obi ya samu takara, ta ina za a ci zaɓen? Sannan kuma Peter Obi zai dawo ya bi Atiku Abubakar a har a kai ga nasara.
Malam Umar, kamar yadda nake faɗa,
Mm, mm,
abin da 'yan Najeriya ko abin da 'yan jam'iyyar APC waɗanda ba su da hangen nesa, ba su da kishin ƙasa, 'yan jam'iyyar APC sai kishin kansu Kansu kawai, daga kansu sai kansu sai su, haka suke yin mulkin nasu.
mm. A jam'iyyar APC.
Ka gane ai? So duk abin da ina zuwa tukuna, duk bari
Amma ga naɗe-naɗe da aka ce an jima ba a samu gwamnatin da ta naɗa mutane har ma daga jam'iyyu, ga Wike ma nan yana ɗana babban mukami.
Malam Umar, ɗan jarida ne kai, ina ganin kai ma ko ka ɗan shafa'a ne ko mantuwa kai ko wannan kai, ban sani ba.
A'a, to ta ina za a ce sun rufe ƙofa? Eh, to tuna, tuna mana.
Ka gane ai? Injiniya, idan za ka iya ka tuna sosai lokacin da a 1999 da aka kafa wannan jamhuriya, jam'iyyar PDP da ta samu shugabancin ƙasa ta kirawo 'yan adawa su zo su shiga gwamnatin, wadda an ba su mukamai a cikin gwamnatin.
Eh. Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Saboda menene? Saboda ba ka jefar da ɗan adawa, jawo ɗan adawa kake sai a yi tafiya tare. Maimakon abin da ɗan shi injiniya yake faɗa cewa PDP da Labour Party su zo su taya su lalata ƙasa zuwa wata shekara 4. Ka gane ai?
To.
Wadda idan kai kana son ka gyara ƙasanka, 'yan adawa kake kirawowa su zo su shiga saboda su ma su ba da gudunmowarsu.
Mm.
Misali kamar Wiken da yake faɗa, Wike ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ɗan jam'iyyar PDP ne.
Mm.
Amma tun da an mishi tayi ya zo ya yi ma ƙasar shi hidima, dalilin da ya kawo shi kenan.
Mm.
Malam Umar, ko kai ne ko shi injiniya Sa'idu Taura, Labour Party take mulki a Jigawa, misali nake so in bashi, idan Labour Party ta ce ka zo ka yi ma jihar ka hidima, ina ganin Sa'idu ba zai, injiniya Sa'idu ba zai ƙi yi ma jihar shi hidima ba.
Mm. Mm. Eh, amma sai an ba shi dama ɗin saboda
Saboda menene? Ina to ai wannan dama ce, ka gane ai. Kuma Wike sai da ya rubuta ma jam'iyyar PDP cewa an kira shi ya je ya yi ma ƙasar shi hidima.
Amma jam'iyyar bata amince masa ba.
Lokacin Abacha, ina zuwa mana, lokacin Abacha
Mm.
an gayyaci Buhari ya zo ya yi ma ƙasar shi hidima da shi da Idiagbon.
Mm.
Idiagbon ya ce ba zai yi ba, amma shi ya yi.
Mm.
Kuma hidimar da ya yi a wannan lokacin an ga amfanunta.
A EF, a abin nan PTGF ko
ITF, PTDF,
Ka gane ai?
PTF a lokacin, eh.
PTF.
Lokacin Umaru Musa Yar'adua ya kirawo 'yan adawa ya ce ku zo mu yi Government of National Unity, kowa ya kawo gudunmawar shi.
Mm.
Yau a wannan demokradiyyar da muke cikinta, a wannan jamhuriya da muke cikinta, ba a samu gwamnati, ingantacciyar gwamnati da duk da ɗan jam'iyyar da wanda ba ɗan jam'iyyar ba, da ɗan ƙasa da wanda yake siyasar da wanda ba, har 'yan ƙasar waje sun amince cewa lalle mulkin Umaru Musa Yar'adua mulki ne ingantacce da aka yadda da shi cewa ya kawo ci gaba a Najeriya.
Mm. Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Mu koma ita kanta menene adawa.
Yawwa.
Ita kanta abin da ake ma'anan adawa shine idan ka ga gwamnati ko 'yan siyasa za su kauce maturba, ka gane ai, sai ka yi sauri sai ka faɗa ka ce to fa za a kauce maturba, kuma idan an kauce maturban nan za a shiga wahala ko za a shiga matsatsi.
Mm. Daga hanya. Mm. Mm. Mm.
Ka gane ai?
Mm. Mm.
Ita kanta gwamnatin da aka yi ma adawa in ta duba sai ta ce maganar 'yan adawa wa gaskiya ne ba, mu ɗan gyara.
Saboda su ba lallai na cikin gida su iya gaya wa gaskiya ba.
Su yawa su faɗa ba, ka gane ai.
Mm.
Balantane irin shugabannin da muke samu yanzu ba a ma iya musu, ba a iya ba su shawara. Ka gane ai? Magana na biyu da ya sake faɗa cewa wannan shekara ɗaya da ya yi, ya kamata a ce an ba da shekara 2 zuwa 3 ne kafin a yi adawa. Ka gane ai?
A'a, kafin ku yi haɗaka dai.
A'a, adawa ne yake magana a kan shi.
Mm.
A ba ma
Oho, eh, kafin a masa adawa, eh, tunda sai an ga kamun ludayinsa.
a ba ma yawa yawa. To duk mutum da ya fara kamun ludayi da cin bashi, ka gane ai,
Eh, ba lallai a kai labari.
babu yadda za a yi ya kai labari. Ya sake ciyo bashi, ya tsallaka, ya a ranar da aka rantsar da shi, kamar yadda ya faɗa, kowa ya yarda cewa a cire tallafi, amma shi da yake bai da manufar yadda za a zare tallafin. A ran da aka rantsar da shi, wannan kalma ta sakan 5 cewa na cire tallafi, tallafi ya tafi har abada. Yau shine wahalar da Najeriya za ta shiga har abada idan ba Allah ya kawo mana irin waɗanda za su cece mu ba. Kuma yau musabbabi, ina zuwa mana.
Amma gashi muna ganin matakan da ake ɗauka.
Babu wani matakai. Yau kuɗin mota na farko, ba mu da tsarin abin da ake kira transportation system. Ka gane ai? So duk Duk dako, ka gane ai, kullum ƙara tsada yake.
Hanyoyin sufuri.
Sai ka koma ga yadda kayan abinci yake tashin goron zabi. Ka gane ai? Ka duba yadda fatara da talauci yake addabar mutane. Amma su har a yanzu fa cewa suke wai Tinubu yana aiki, kamar yadda yake faɗa, renewed hope. A ina renewed hope din yake? A ina ne ake renewing hope? Ka gane ai?
Kana nufin yanzu ɗan Najeriya bai da wani fata?
You either have hope or you don't have. Eh?
Kana nufin ɗan Najeriya bai da wani fata yanzu na cewa za a samu sauyi ko canji a ƙarƙashin wannan?
A wannan mulki, a jam'iyyar AP, mulkin jam'iyyar APC, ɗan Najeriya ya riga ya saddakar, saboda Buhari ya zo ya yi wa mutane yaudarar shi ya ƙare, kamar yadda ya faɗa cewa subsidy is a fraud. Ka gane ai? Who is paying who? Shi ma ya zo ya biya barayin da ya tara. Ka gane ai? Barayin da ya tara din.
Shi Buhari?
Shi Buhari da jam'iyyar APC suka sai da ma NNPC din lokacin da Atiku yake da manufa yadda zai
Shi ma ya ce zai sayar da NNPC.
Shi ba sayar da ita ce ba zai ba, cewa ya ce zai yi privatizing ɗinta da commercializing ɗinta.
To me bambancin? Me ya raba dambe da da faɗa,
Akwai akwai bambanci. Shine gwamnati ta riƙe kaso mai tsoka a cikin wannan ɗin.
Sai ta cefanar da sauran kason.
Ta cefanar da sauran. Amma a yadda Buhari ya sai da ita, waɗanda ake cewa sun fi ƙarfin gwamnati, wadda ake cewa su suke amfana da subsidy, su ne Buhari, masu waɗannan kamfanonuwan su ne Buhari ya sayar ma da NNPC. Yau da NNPC ɗin da independent marketers ɗin, mun kasa mu gane wane ne mai gaskiya ko kuma wane ne yake tausayin Najeriya ko wa zai wa zai wannan ɗin Najeriya.
To honorable, bari mu je Na'am.
Baya da haka kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina so injiniya ya yi tunani sosai ko ya tuna cewa May 29, nan da kwana 6 ne ko 4, ka gane yayi, za mu je May 29, ya cika shekara ɗaya. Me zai nuna? Babu. Obasanjo a cikin shekara 100, a kwana 100, mun ga manufofin ci gaban da ya samu. Umaru Musa Yar'adua cikin kwana 100 mun ga manufofin ci gaban da aka samu. Lokacin Goodluck, shi ya kira shi ma report card ne, mun ga nasarorin da aka samu.
To watakila injiniya zai lissafa mana irin nasarorin da ya samu, amma kafin haka, honorable, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo.
Ka gane ai? A ai ina zuwa, Bari in diran maka da wannan.
To.
Ministan yaɗa labarai ya ce za su yi shi low-key, ka gane ai? Ba wani abu za su yi ba, amma za su yi shagale-shagale, za su yi party, za su yi dinner, za su yi wane ne, za su yi wancece.
ƙasa ƙasa.
To kai daga nan ka san cewa babu abin da aka yi a cikin shekara ɗaya, babu abin da za a nuna. Yadda Lami ta je marke da farin zaninta, haka ta dawo.
To masu kallon mu, lokaci yayi da za mu tafi hutun rabin lokaci. Kuna dai wato tare da mu a cikin wannan shiri na tattaunawa, inda muke wato duba wannan batu na ƙungiyoyin adawa da kuma yadda zaɓukan 2027 za su iya kasancewa a Najeriya. Baya ga wannan, akwai masarautar Kano da majalisa, wanda a yanzu haka akwai turka-turka da ake bayan da majalisar jihar Kano ɗin ta sauya wato ƙudurin dokan nan, inda ta rushe masarautun da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙira, wato na Ƙaraye da Rano da Gaya da kuma Bichi. To kafin nan bari mu tafi hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu duba waɗannan batutuwa baki ɗaya. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da matasan 'yan siyasa Honorable Habib Gajo na jam'iyyar PDP da kuma Injiniya Sa'id Hassan Taura na jam'iyyar APC. Inda kuma muke tattauna akan wannan batutuwa na haɗakar jam'iyyun adawa don tunkarar zaɓukan 2027. Akwai kuma waɗansu batutuwan a ƙarƙashin wannan da za mu duba. To malamai, barkanmu da dawa.
To barkanmu da sake.
Barka dai.
To madalla, a injiniya, kafin tafiya hutun Gajo ya tauna batutuwa da yawa da zarge-zarge na cewa gashi yanzu kwanaki ne kalilan suka rage jam'iyyar ku ta APC ta cimma ta cika shekara guda a karagar mulki. Amma yana cewa babu wani abin da za ku iya nunawa. Eh, lallai jiya ministan yaɗa labarai ya ce wannan biki da za a yi ba biki ne na ƙasaita za a yi ba, ƙasa-ƙasa za a yi wannan biki. Kamar akwai abin da kuke gudu ko kuke shakka, ga kuma wannan haɗaka da alama ta kaɗa hantar ku.
To alhamdulillah, wannan shi wannan low key out da ka je magana na abin da za a yi, in ka duba za ka ga gwamnati ce ta masu ilimi, kuma za ka ga komai akan jadawali ake bin sa na rubutu, policy ne da aka ɗaɗɗora yanda naira za ta haɓaka, kowa ya sami gurin da zai yi kasuwanci, a sami tattalin arziki a ƙasa. So wannan ina ganin cewa bayan za a fara ganin shi dividend of democracy din ba, ko kuma roman demokaradiyya Ba a shekara ɗaya ba ne, saboda dole akwai wasu abubuwa da suka faru tsakanin World Bank da IMF, wanda aka policy din da aka ɗora, akwai means and ways da aka rinka yi a gwamnati ta baya.
Ba a shekara ɗaya ba ne.
Za ka ji inda aka yi magana cewa triliyan 30 ta tafi dan dai a ga an tallafi ita naira. Yanda idan ka duba za ka ga cewa a gwamnatin baya, kamar yadda Gajo ya magana cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta samu naƙasu a wajen tattalin arziki. In ka duba za ka ga means and ways ɗin da aka rinka yi, an ɗan sami wani Sun an tallafi ita naira don ta tsaya a parallel market, a inda take official rate na 470, parallel market tana 800 and wani abu.
Tsimi da tanadi.
To wannan giɓin ka duba za ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a gwamnatinsa sun jawo wannan abin, sun haɗe shi, wanda official rate tana wajen 900,000 da wani abu, sannan a parallel market ɗin bata wuce naira 1,200 ba haka. So za ka ga babu yanda za a kutsa a ce za a inganta ka ko kuma ka samu wani Yau kaga wannan wani ci gaba ne.
To an samu ci gaba kenan.
Kuma dan kwana biyun nan da kaga an samu tseko, dala tana yawo haka, tana tafiya har 1,600, saboda demand ɗinta ne a duniya.
Za a tafi hajji, saboda mutane za ta tafi hajji, akwai inda za a je a yi amfani da wannan kuɗin.
Ya ƙaru. Mm.
So in ka duba, akwai policy da yawa da aka kawo. Wannan refinery ta Port Harcourt ma za ta fara aiki. Wannan duk maganar da ake na maganar mai, insha Allah zai zo ya zama bai ɗaya.
An jima ana maganan matatun man fetur ɗin nan.
Abin da ake yanzu shine abin da ake so dama a shirya, ya zamanto cewa a samu farashi bai ɗaya. Abin da ake siyar maka daga Badagiri ya zamanto cewa a Bama ma haka ma ake siyar maka.
Mm.
Wanda ake siyar maka daga Onne Port Harcourt ya zamanto cewa a Ciranci ma haka ake siyar maka wannan farashin. To duk waɗannan abubuwan policy ne yana nan a zaune, saboda tun da 1999 za ka ga lokacin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo an samu ƙalubale da turka-turka na yanayin inda ma shi kansa Umaru Musa Yar'adua ya fito ya nuna duniya cewa zaɓen da aka yi nashi ba a yi sahihin zaɓe ba.
Mm.
Sau amma za a gyara a tabbatar da cewa an samu sahihancin zaɓe a wannan ƙasa tamu Najeriya, a inda yake ganin Muhammadu Buhari shine ya ci zaɓe saboda samun ƙuri'a miliyan 12 da ya rinka yi.
Eh, haka yake. Eh.
To shi kuma kasan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda kaifin basira ya ga cewa a jawo shi Muhammadu Buhari a sa shi a wannan maja ɗin da aka yi, har aka zo aka kafa gwamnati 2015. To in ka duba barnar da ita tsohuwar gwamnati ta yi ta ita PDP, ta PDP, wadda idan ka duba lantarki ma, wutar lantarki nan da muka dan ƙara dan wani dan incentive a ciki, to in ka duba akwai biliyan 16, 16 biliyan dala da ita wannan gwamnati ta baya ta yi mana almunda, ta yi rigingine a ƙarƙashin Obasanjo.
Ta Muhammadu Buhari ko kuwa ta PDP, ta PDP, eh. Mm. Dala. Mm. A ƙarƙashin Obasanjo ma kawai aka ce ai ko?
To kaga duk abin da shi Alhaji Atiku Abubakar zai fito, mu muna ƙaunarsa mutanen Arewa, saboda mun san amfaninsa, mun san ilimin da yake da shi da kuma abin da zai iya ba ƙasa. To amma mu'amalarsa da tsohon shugaban ƙasa na saida dukiyar gwamnati, a privatizing ɗin kayan gwamnati, ita ce wannan damuwar.
Mm. Ita ce damuwar ku ko ita ke shafarsa?
Shi ne muke tsoronsa cewa kar ya zo gurin mulki kuma a samu ba ma cin hanci ba, fuskan mu gabaki ɗaya da aje a cinye ta.
Ya sake sai da Najeriya. Mm.
To shine muke gudun irin waɗannan abubuwan.
Bari mu gaggauta kaiwa ƙarshen wannan maudu'i don mu tafi jihar Kano. Gajo, watakila na san za ka ɗan shashafa me martaninka akan wannan saboda kamar
Na farko ina so in fara da cewa injiniya ya kamata a ce yana da masaniya lokacin da gwamnatin Obasanjo da Atiku suka karɓi mulki a wurin Abdulsalami Abubakar, sun karɓa naira tana naira 149 zuwa da 50.
eh, mm,
Sa'an nan kuma asusun ajiya, wato foreign reserve ɗinmu, yana ƙasa da dala biliyan 2.
To,
Haka ya karɓa. Abacha ma da ya mutu a dala biliyan 3 ya bata. Abdulsalamu ya zo shi ma ya yi abin da ya yi, ya bar 1.8 biliyan.
biliyan.
Haka Obasanjo ya gada. Kuma farashin ɗanyen mai a Najeriya, a duniya a wannan lokacin dala 12 ne da ɗigo tara, wani lokaci je 13, ya dawo 12. A haka Obasanjo ya karɓi mulki. Ka gane ai?
Eh,
A wannan lokacin babu wanda yake da abin da ake kira sadarwa, sai attajiri ne mai arziki shi yake da telefon a gidan shi.
mm, haka ne.
Sai da Abacha ya zo ya kawo wannan fire line ɗin da ake yi na salula. Ka gane yayi?
Mm.
To su Obasanjo da suka zo sai suka kawo abin da ake kira reform. Ka gane yayi? Suka yi
Amma idan muna son mu taƙaita wannan bayanin za a iya ganin wani gyara da Obasanjo.
zan takaita maka shi a gurguje. Ina zuwa, ina so akwai wurin da nake so in kai ne saboda jama'a su fahimta.
Mm, na.
Ka gane yayi?
Mm.
A wannan lokacin bashin da ake bin Najeriya kusan bashin da ake binta yanzu ne. Bashin da sojoji suka ce a wannan lokacin dala biliyan 35. Ka gane ai?
Eh.
Yanzu muna biliyan 30. Su Buhari da Tinubu abin da suka ciyo ya kai dala 30, biliyan 39. To a gurguje shine wannan privatization din da yake faɗa da commercialization.
Mm, mm, mm,
Ka gane ai? An yi shi a kan manufan yadda za a rurrufe wuraren da Najeriya take asara. Da aka rurrufe, aka je aka kafa, aka kirawo ƙwararru Daga 'yan Najeriya, daga duniya gaba ɗaya, suka je suka nemo mana a yafe mana bashinmu. Wannan abin da muka yi privatizing, ka gane yayi, kuɗin da muka haɗa dala biliyan 16, muka je muka yi debt servicing, aka yafe mana bashinmu, muka dawo ba abinmu ko sisi. Dala sai da ta rikito ta koma naira 112. A haka Obasanjo ya tafi ya batta. Ka gane ai? Bankunanmu lokacin littattafai ake rubutawa, ka gane ai? Kawo wannan sadar wannan, ka gane ai? Aka yi computerization. Computerization ɗin nan shi ya kawo mu ga wannan intanet da ake amfani da shi. Shine ya kawo mu da kana ƙauyenka za ka yi amfani, za ka je ATM ka cire kuɗi, ko za ka yi transfer, ko yanzu yanzu nan ma za ka je POS ka cire. Duka ci gaba ne.
Duk waɗannan kana nufin PDP ce ta kawo su ko zamani ne ya zo da su?
Abin da nake nufi Zamanin ma ai PDP, zamanin ma sai ka je ka ɗauko shi. Yanzu misali ai kamar ƙasar Saudi Arabia, ai zamani ya daɗe ai, amma yanzu abinda wannan yarima ɗan sarkin Salman yake yi, ai mutane suna ganin kamar yana kawo waɗansu manufofi ne da ba sa tare da wannan ɗin musulunci, ka gane ai? To shi kanshi ci gaban ma sai ka kawo shi. Akwai ƙasashen da har yanzu ba su kawo irin wannan ci gaban da muke da shi a nan Najeriya kamar nake faɗa ba. Duk da zamani ya kawo, zamanin ma sai ka ɗauko shi. To a gurguje bari in tattara maka gaba ɗaya abinda jam'iyyar APC ya kamata ta yi, kana ji ko, shine ta yi consolidating akan gains ɗin da PDP ta samu, wato ci gaban da PDP ta samu, sai ta ɗora a kai, ita ma sai ta ƙara bunƙasawa.
To a cikin minti ɗaya ko ƙasa da.
Amma sai muka ga sun sake ci da mu baya zuwa zamanin mulkin soja, har ya fi azabar mulkin soja ma. Na farko, yau ɗan talaka ba zai je makaranta ba, ɗan mai ƙaramin kuɗi ba zai je makaranta ba, sai ɗan mai arziki. Lafiya ba za ka samu ba, magani tsada, ba mai iya sayan magani yanzu. Ita kanta mai, hatta wutar lantarkin da yake faɗa, yau ga ta gagare mu. Har Buhari ya gama, ka hada da Tinubu, babu power plant ko guda ɗaya da aka yi. Amma zamanin Obasanjo an yi Papalanto, an yi Egbin, lokacin Goodluck ya yi Egbin, an yi wannan, hatta nan Bwari ɗin nan, Usuma Dam, lokacin Umaru Musa 'Yar'adua ya so ya yi, ya faɗaɗa dam ɗin don ya kawo wutar lantarki ga birnin tarayya Abuja mai zaman kanta. So ya kamata mutane su san meye ci gaba, meye siyasa, sa'annan kuma meye adawa. Idan baka bambance siyasa da adawa, ka gane?
Yanzu wanne kuke yi ku?
Wa mu yanzu adawar ci gaba muke yi, abinda ake kira positive
opposition.
Opposition, ka gane ai?
To bari in koma Honorable Gajo, bari in je ga, saboda mu leƙa ragowar maudu'in da muke ɗauke da shi kafin lokaci ya mana halinsa.
su kuma suna
Dukanku 'yan jihar Jigawa ne, kuna kuma kusa da makociya, wato jihar Kano. Ga abin da yake faruwa a yau, wanda majalisar dokoki ta jihar ta sake wa dokar masarautu ɗin nan fuska, inda ta rushe masarautu huɗu da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kirkiro. Shin kai ya ka kalli wannan? Dan yanzu haka ma ana wasu rahotanni na bayyana cewa ana ta samun tarzoma a nan gidan, wato masarautar Kano, inda har yanzu haka an tura jami'an tsaro don su kwantar da wannan rigima.
To wannan dai abu ne sai dai a ce Allah ya kyauta, kuma za a iya cewa tarihi ne yake maimaita kansa. Domin ka duba za ka ga tun lokacin Alhaji Abubakar Rimi an samu irin wannan abu, kuma za ka ga shi kansa Ganduje Ai ɗan gidan a Alhaji Abubakar Rimi ne. Saboda haka policy ɗinsa shi ya ɗauko kasancewar an samu ɗan tseko tsakaninsa da shi a mai martaba sarki.
To amma shi Rimi bai kai ga tsige sarkin Kano ba a wancan lokaci duk da dai ya yi bara.
Eh, amma ya saboda an samu ɗan ƙaramin lokaci ne da aka dissolving ɗin ita gwamnatin tasu.
Mm. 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 Na'am.
So saboda haka shi yasa aka
Ya dakatar da shi ma na sati 2.
to kaji ya dakatar da shi na sati.
Eh. Mm.
In ka duba ma za ka ga cewa za ka duba za ka ga cewa ko a yanda aka raba ma ita kanta Kano da Jigawa,
Abubakar Rimi ya taɓa dakatar da sarkin Kano Ado Bayero na sati 2.
Mm.
za ga akwai sarkin yanka a Ringim, za ga shi kansa yana da alaƙa da cikin gidan Ado Bayero da kuma a yankin Kazaure.
No. Mhm.
So Kano dama sun gaji irin waɗannan abun yadda suke buƙatar ita masarauta suke ɗaukar ta.
Akwai dama rigingimun masarauta da
Akwai rigingimu dama a ciki, sannan sai ya zamo rigingimun na da na sarauta ne, sai kuma siyasa ta zo ta shiga ciki.
Yanzu kuma siyasa ta shiga, eh.
Kamar lokacin shi Rabiu Musa Kwankwaso da yana tafiya da yadda aka ƙaƙaba shi Sunusi Lamido Sunusi bayan mutuwar shi Alhaji.
Mm. Aka ƙaƙaba shi?
Eh, domin ƙaƙaba shi ne aka yi saboda an samu tozarma da tashin hankali lokacin 'yan jihar sun yi, an yi ƙone-ƙone, an yi tashin hankali wanda in ka duba za ka ga shi kansa in ka ɗauko tarihin shi Sunusi Lamido Sunusi za ga akwai abubuwa da yawa wanda an samu saɓani na ɓangaren ko addini ne za mu iya cewa, saboda akwai abin da mutum zai aikata abu amma ba zai so a rinka.
Mm. Mm. Haka ne. Mm, eh, haka sosai.
To tarihi ne yake maimaita kansa. Akwai lokacin da aka samu lokacin Abacha an tsare shi a inda shi Alhaji Umar Mutallab ya aka bashi a hannunsa har ya kai shi makaranta nan Sudan ya yi karatu, ya dawo da shi ya sa shi a aikin banki.
Mm. Mm. Mm.
To kuma mutum in ka samu ilimi ba yawan magana ba ne. So a lokacin da ya samu kansa a shugaba a shi sarkin Kano, so saboda babu lokaci da za a yi fashin baki mai yawa, to ya samu kansa a wannan lokacin.
Mm. Mm, na'am.
Kuma idan ka duba za ka ga Ganduje shine ya fi facilitating din cewa a ɗora shi a matsayinsa, saboda suna da kyakkyawan alaƙa tare, ba ma tare da Kwankwason ba, da shi Gandujen ma suke da wannan alaƙar.
Mm.
Saboda Ganduje ya fito ya yi maganganu sosai akan wannan abu. To shi sarki abin da aka san shi ba a san shi da irin maganganu ba na ilimin boko na zamani.
Mm.
Ya kamata ka killace kanka, abin da ya kamata ka rinka faɗa, yau an ga wata, gobe mu sauke azumi, mu ɗau azumi, ga abin da ya ka abu dai na addini da kuma na zaman lafiya a jihar Kano.
To, na zaman lafiya kuma.
So sai zamanto kuma shi idan ka duba za ka turban ɗin nan ma da ake sa musu ake killace fuskar su a bakin su, ba wai dan komai ba ne wannan, shi ko bai gane ba ne, an sa musu ne dan saboda ma kar magana ta rinka fitowa su rinka maganganu.
Eh, eh, don kar su yawaita magana. Mm. A ya gane mana tunda akwai tarihi da kace yana maimaita kansa, an taɓa tsige kakansa ma Sanusi na ɗaya daga karagar mulki.
To yawwa.
Bari in je ga Honorable Gajo, wannan abin da majalisar dokoki ta Kano ta yi ko ta kyauta da ta duk da dai na ga hujjojin da suke kafawa cewa gyara ne aka yi.
Ba ta kyauta ba. Sa'an nan kuma shi ma Ganduje lokacin da ya cire Sarki Sunusi a
Shi ma bai kyauta ba.
14 ga watan Disamba 1919, shi ya fara yi ma masarautar Kano ta'addanci.
Mm. To 2019 kake nema. A 2019 ko?
Aka cire Sunusi ba?
Yauwa, na'am, na'am.
Ka gane ai.
Mm.
A nan ne aka yi ta'addanci. Dalilin da ya sa na kawo kwanan watan kenan.
Eh, a ka ce da ɗari, 1900.
Ta'addanci. Eh? Ok, 2019 nake so na faɗa, a gafarce ni.
1900 ka ce kana neman 2019, eh. Mm. Mm.
Ka gane ai. Dalilin da ya sa na kira shi ta'addanci shine mutane ba su fahimci menene masarauta ba.
To.
Wato idan baka san tarihinka ba, idan baka san al'adanka ba, idan baka san wannan, ya ake ce ma, in baka san culture ɗinka ba, al'adanka, ka gane ai, to za ka zama ɓataccen mutum a duniya.
Mm. Mm, shi ne al'ada, eh. Mm.
Ka gane ai.
Mm.
Yanzu ka ga misali, ai ba Amerika ai ɓataccen mutum ne,
Ta ina?
saboda babu ta wurin da zai kama tarihin kanshi, illa iyaka ya ce suna cikin daji, Turawa mulkin mallaka na Ingila suka zo suka yaƙe su, suka wannan ɗinsu, suka karɓi 'yancinsu da kansu.
Amma yanzu sun fi ko ina ci gaba a duniya.
Ina zuwa iya, masha Allah.
Mm.
Sai ka duba ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa da suke da sarakuna.
Sai ka duba ya al'adarsu take, ya ɗabi'unsu yake, ya hankali.
Ya bambanta da irin na Amurka.
Yawa, ka gane ai. To wannan shine su sarakunan gargajiya su ne iyayen ƙasa, ka gane ai. To da zarar ɗan boko, ɗan siyasa ya samu wani ɗan ƙaramin mukami, ka gane ai, na shekara 4, ko wani ma ba zai ma shekara 4n ba, ko a tsige shi, ko ya mutu, ko ya nakashe, wani ya karɓa, ka gane ai. Sai yake ganin kamar ya fi jihar gaba ɗaya ko ya fi al'umma gaba ɗaya. Wannan wadda suna kiran kansu chief security officer na banza da bai da wani amfani, da ba zai ƙara ma al'adunmu na gargajiya sa'an nan da wannan ɗinmu mahimmanci ba. Bari in baka misali.
Yawa, to amma ina so mu dawo kan shi wannan kudirin doka da aka yi, wanda wasu suna ganin take-taken haka.
Ina zuwa, Dalilin da yasa na kira shi babban kuskure, da na kira nan Ganduje kuma ta'addanci, shine a lokacin da mu muke 'yan makaranta a Kano, muna ƙarƙashin Kano, Jigawa da Kano, idan za a yi hawan sallah ko wani shugaba na duniya zai zo, akwai daba da ake yin ta. A wannan dabar, abin da Kano take samu a wannan lokacin, akwai dabar da sarauniyar Ingila ta zo aka yi, kuɗin shigan da ta samu
Biliyoyin kuɗi ne.
Ta samu a wannan lokaci, a wancan zamanin fa, ta samu 300 million pound sterling a hotel da ciye-ciye da kayayyakin fan miliyan 300.
Fan miliyan 300 da wani abu na Ingila.
Ka gane yayi, gwamnatin Kano ta samu kuɗin shiga na wannan tsawon daban da aka yi na kwana 7.
Yanzu an daina yin daba din ne? Ai ana yi har ko sallar da ta
Ina so ina so in kai akwai wurin da nake so ka fahimta, mutane su fahimta. Idan kana yi masarauta irin wannan ta'addancin, babu wanda zai zo ya ga abin da yake kallo, saboda mahimmancin shi da wannan ɗin shi da ƙawata shi da ƙasaita shi ya fita. Kana ji ko? A lokacin da Bill Clinton ya zo, abin da Kano ta samu $900 million suka samu. A lokacin ne aka samu hotel hotel suka karu, su Tahir, su wane ne, su ya
Kana nufin yanzu rarraba masarautu da aka yi ya
Restaurant, restaurant. Da Kano da Kano babu ko restaurant ko gidan abinci babu, sai dai gidan tuwo, ka gane yayi.
Ya rage.
Aka zo aka samu wannan ci gaban, 'yan ƙasashen waje waɗanda suka ga abin da Bill Clinton ya yi suke zuwa suke kallo, ka gane yayi, da sauran. So ita gwamnatin Kano ta daɗe tana amfana da masarauta ta wurin kuɗin shiga. Kuma duk ɗan Kano zaka ga, ko kuma ɗan Arewa, zaka ga al'adar shi da kamalar shi, ka gane ai, da irin suturar shi da martabar shi da darajar da yake da ita.
Yana alfahari
In ka dube shi, ka dubi sarkin shi, zaka ga iri ɗaya ne, ka gane ai. Yanzu misali kamar Kanuri Babarbare, idan ka duba yadda shehunsu yake, idan ka duba yadda kamalarsu take da yadda suturarsu take da Su ma haka suke.
Haka su ma suke.
Idan ka je ƙasan Yarbawa, ka gane yayi, idan ka je Ile Ife, zaka ga su ma kusan haka din ne. To abin da nake nufi, mun riga mun yi ma mu namu na arewa ta'addanci da bai da tasiri. Kuma yanzu 'yan ƙasashen waje da 'yan yawon buɗe idanu irin su Osun State suke zuwa, su Ile Ife, su wannan suke zuwa.
Saboda arewa Ta rushe an fara.
Saboda sarautar mu bata da daraja, ba ka da abin da zaka nuna. Malam Umar, hatta tallace-tallace da ake yi a gidajen talbishin da rediyo, idan kana saurara irin su wannan kakaki da algaitan da waɗannan dawakan da ake sukuwa a kansu, idan kana gani yadda ake tallarsu, su kan shi kanshi fa wani kuɗin shiga ne fa, ka gane ai.
To Honorable Gajo, ina ga saboda yanayin lokaci, rabin minti da
So ya kamata a daina, 'yan siyasa su daina taɓa masarauta, su mai da mahimmanci akan gina jihar akan wannan ɗin masarauta. Shi basarake, karka ce wai don yana da ilimin zamani ko bai da ilimin zamani, saboda haka ba zai shiga siyasa ba ko ba zai shiga maganar siyasa ba.
To, Honorable, Muna godiya.
Sarauniyar Ingila take shiga maganar siyasa, sarkin Spain yake shiga siyasa, wannan ya suke ce mishi, Netherlands, su ma sarkinsu ai duka iri ɗaya ne.
Ba zai yiwu a ce sarki ba zai shiga siyasa.
Ba zai yiwu ba, dole shine uban al'umma.
To muna godiya da wannan gudunmawa. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda muka tattauna da matasan 'yan siyasa, Honorable Habib Muhammad Gajo na jam'iyyar PDP da kuma Injiniya Sa'id Hassan Taura na jam'iyyar APC, inda muka tattauna akan wato yunkuri ko wato take-taken da jam'iyyun adawa ke yi don haɗa ƙarfi su da nufin wato kada ita jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Mun kuma taɓo jihar Kano akan wannan batu na masarautu da majalisar jihar Kano ɗin ta rushe. To a madadin baƙin namu sai kuma sauran abokan aiki, musamman Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu. Ma'asala.